Da Allah ku taimaka ku aikin nan da wuri. Kun ga an mun kira ya kai huɗu ana jira kayan nan. Dan girma Allah ku hanzarta. Da Allah ku hanzarta da Allah.
Ya aiki?
Eh, na gajiya. Lafiya lau.
Ana kuna aiki? Yawa. Kuke wannan ba aiki?
Masa aiki.
To wallahi baya biya.
Baya biya.
Wallahi kuna aikin banza ne, sisi ne da shi.
Baya biya.
Wallahi in ba ku tsaya
Baya biya. Baya biya. Baya biya kuma mu masa aiki. Ban masa aiki. Kai ku san goma muna goma.
Mene?
Wato ta hanyar da ka biyo kenan.
Ta me?
In ba rashin mutunci ba da rashin adalci, ka zo ka samu ma'aikata suna aiki. Kuma aikin nan kayan nan jiran shi ake. Amma ka ce musu wai ba na biya, ka koran musu. To ni da ka yi mu haɗu mai aikin.
Da yake kai dan wahala ne kai, kai bi ni har gida, ka je kai mun hayaniya, ka ce ba na biyan bashi. Yanzu gaba ɗaya tashi na yau ban karya ba. Nan makota aka ce ba na biyan bashi. To gara nan kowa ya watsa dan kai, to kai mai amfani zubin ka. Ga kai yake yadda ka san an hura ka, amma ka tsora tsora.
Zan dake ka.
Wallahi kana Wallahi kana buguna zan mutu a nan jama'a aiki.
Zan jibge ka.
Wallahi mutu a nan jama'a aiki. Tsora. Sa muka.
Dan shari ne kai. Amma wannan mutum tsakani da Allah bai mun adalci ba. Ka rasa abin da za ka yi mini sai rashin irin wannan rashin adalcin. To ni yanzu ya zan da wannan kayan? Ya za in yi wannan aikin? Motar magata, mai motar ya matsa, kamfani ya matsa, ka koran mini wannan ma'aikatan. Wannan mutum, wannan mutum, Allah ya bai mu haƙƙina. Allah ya saka mun. Wallahi ba kamar adalci ba.